جميع الأنبياء.
To kaji. Wato keɓance-keɓancen da Allah ya keɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ita gabarin gabaki ɗayan annabawa. Wato nan ana maganar annabawa kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi ne a cikin annabawa. To Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasu abubuwa da ba a yi wa annabawa ba. Wannan ana maganar da'irar nubuwa kenan, ba wai da'irar kowa da kowa ba. A cikin annabawan ma Allah ya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wasu abubuwan da bai wa wasu annabawan ba. To shine kisimi na farko.
ولم يؤتها نبي قبله.
Ba a bawa wani annabi kafin annabi ba sallallahu alaihi wasallam.
وهي أربعة أنواع.
Ita din ma ta kasu gida huɗu. Wato abin da aka ba annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ba a taba ba wani annabi kafin sa ba, to shi ma ya kasu kaso huɗu.
النوع الأول.
Nau'i na farko.
ما اختص به في ذاته في الدنيا صلى الله عليه وسلم.
To kaji. Abinda Allah ya keɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi a zatin jikinsa ko a zatinsa alaihi salatu wasalam a nan duniya.
اختص صلى الله عليه وسلم بأنه أول النبيين خلقا.
To kaji. An keɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewar shine farkon annabawa a halitta. Nan ma yan izala za ka yi ta rigima da su akan wannan ƙadiyar. A alƙalami ne. To Allah ya baku da alƙalami, mu Allah ya ba mu da annabi sallallahu alaihi wasallam. Alƙalami, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuntu nabiyyan aliman bi nubuwati wa adamu bainal ma'i wad dini ko wa adamu bainal jasadi war ruhi. Ni annabi ne kuma na san ni annabi ne tun Annabi Adamu yana tsakanin rai da jiki, lokacin ba Adamu kenan. Ni annabi ne kuma na san ni annabi ne alayhi salatu wassalam. Saboda haka to su abin da suka sani rayuwa ɗaya suka sani. Waye annabi sallallahu alaihi wasallam? Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗan sayyidina Abdullahi daga Nana Amina. Wani aka haife shi a Makka ya shekara 63 yau fati. Su iya nan kawai suka sani. Duk wani zance bayan nan su ba sani ba. To yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah yake zance da shi a cikin Attaura tun kan a haifi annabi Isa ma, a lokacin Annabi Musa a attaurarsa Allah yake zance da annabi. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa hirzan lil ummiyina anta abdi wa rasuli sammaytukal mutawakkila laysa bifazzin wala galizin wala sakhabin fil aswaqi, rawahu al-Bukhari. Wannan Buhari ne ya rawaito cikin sahihinsa, kuma attaura ce wannan. Allah yake zance da annabi a cikin attaura. Ya kai wannan annabi, mun aiko ka mai shaida, mai bushara, mai gargaɗi, garkuwa ga larabawa. Kai bawana ne, kaji ba? Kai bawana ne kuma manzo na ne a cikin attaura. To yanzu ina annabi yake sallallahu alaihi wasallam? Allah yake magana, ashe yana nan. Anta abdi wa rasuli sammaitukalmutawakkila. Allah ya ce na sa maka suna mutawakkilu. Laysa bi fazzin wala galizin wala sakabin fil aswaqi. Wannan attaura Bukhari ne ya rawaito, attaura ce kuma Allah yake hira da annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam shi aka keɓanta, shi Allah ya fara halitta, shine farkon halitta.
ويتقدم نبوته فكان نبيا.
Yace annabtar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta gabata annabtar kowa. Fa kana nabiyyan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamo annabi.
وآدم منجدل في طينته.
A lokacin Annabi Adamu ma yana nan a jefa a cikin yumbin ƙasarsa, ba a halicce shi ba.
وتقدم أخذ الميثاق عليه.
Ato in ma baka yadda da wannan ba, ai riƙon alƙawari akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gabata. Yau annabawan gabaki ɗayan su ba a naɗa su annabawa sai da suka yadda da annabta da manzanci na manzo Allah, kuma suka yadda za su ba da gaskiya da manzo Allah, za su zama mataimaka. In amantum bizalika ja'altukum anbiya'a. In kun yadda da haka, Allah ya ce sai in naɗa ku annabawa. Duk annabawa sai da Allah ya tara su cewar idan na aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ku ba da gaskiya da shi, za ku taimake shi? Suka ce eh, za mu ba da gaskiya da shi, za mu taimake shi. A aqarartum Wa akastum ala zalikum isri, kun tabbatar kun riƙe alƙawari na mai ƙarfi akan haka. Alu aqararna, suka ce mun tabbatar. Ala fashadu wa ana ma'akum min shahidina. Yadda dai muna nan fassarar da Sayyidina Ali wa ayar da Sayyidina Abdullahi dan Abbas, ma ba asallahu min nabiyyin adama faman ba'adahu illa akaza alaihi al'ahda fi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, in isa wa huwa hayyun la yu'minanna bihi wa la yansurannahu. Haka Sayyidina Ali ya fassara, haka Sayyidina Abdullahi dan Abbas ya fassara. Allah bai aiko wani annabi ba tun daga Annabi Adamu har zuwa wanda suka zo bayansa, sai Allah ya riƙe alƙawari gare shi cikin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, cewa in aka aiko annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan annabi yana raye, zai aje annabta sai zamo cikin masu ba da gaskiya da annabi sallallahu alaihi wasallam, masu taimaka masa, sai annabi ya yadda da haka sannan ake naɗa shi annabi. Shi yasa Shehu Yusuf Nabahani yake faɗa cikin wato Al-Anwarul Muhammadiyya, ya ce sai ya zamo annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta game gabaki ɗayan zamani.
Haka yake.
Saboda kowane annabi ya yi imani da annabtar manzon Allah, da haka shi sai ya zamo nabiyul anbiya'i, annabin annabawa ne da mursalai alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine nan annabtarsa ta gabata da kuma riƙar alƙawari a kansa alaihi salatu wassalam. Na'am.
Wa annahu awwalu man qala bala.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine farkon wanda ya fara cewa bala
yawma alastu bi rabbikum.
Ranar alastu bi rabbikum.
Wa khalqi adama.
Wato Allah ya faɗa Wa idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum, ko a alamul arwahi da aka yi taro na rawuka kafin wannan taron na kafin jukkuna, al arwahu junudun mujannada wa ma ta'arafa minha italaf wa ma tanakara minha iktalaf.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi faɗa taron rawuka da aka ce Allah ya ce ba ni ne Ubangijinku ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine farkon wanda ya fara cewa bale anta rabbuna. Wa yawma alastu sara aqbala kullin li qawli bala wa laulahu latahu. A ranar alastu manzo Allah shine ya gaggawa kabanin kowa da faɗin bala anta rabbuna. Ba dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba da halitta sun dimauce ba su san me za su gaya wa Ubangiji ba. Na'am.
Wa khuliqa adama wa jami'il makhluqati li ajlihi.
To ka ji gaskiyar magana. Allah ya halicci Annabi Adamu, kai Allah ya halicci da halitta dan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Daga nan har gaba da abada haka zancen yake. Ko ka yadda haka yake, ko kakka yadda haka zancen yake.
Wa kitabatu ismihi sharif ala al-arshi.
Amma ba laifi ba ne ba da dalili.
Na'am.
Ka san su ma nan yan izala aka ce Allah ya yi duniya da lahira dan annabi, zai ce a to ai shi yasa waɗanda suke ce musu makiya annabin shi yasa suke faɗa. Sun tsaya ne sun ga kamar yadda nace mu ba ma faɗa, amma dai masu faɗa suna faɗa. Sun tsaya ne sun ga duk inda aka faɗa aka ce annabi, su a nan ƙalubalen su yake. An fahimta, duk inda aka ce annabi a nan matsalar su take. Kaga yanzu ka ce an yi duniya da lahira da annabi, ya ce a dan ai bauta aka yi. Ko annabi sai aka fara halitta, a alƙalami aka fara halitta. Ko ana yin tawassuli da annabi sai a ba za a faɗa ba, za a yi ba, sai dai da aikin ka na gari. An fahimta. Ai kaza sai mu masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu ce iyayen annabi sahabbai ne. Sahabbai ne, Allah ya raya masa su dan su zama cikin sahabbai, ba dan su imani ba, dama mu'minai ne, dan su zama su samu makami na suhuba. Allah ya raya annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma wanda ba su isa ba ma, mutanen kawai ma Allah ya raya musu mutum, mutanen da suka yi wa Allah tsageranci ma ga sunan a cikin suratul baqara, Allah ya ba mu kissar su. Tsageranci ma da izgili, an ce su yanka saniya suka dinga ta'annuti, saniyar wace iri, mai kaza, wace irin launi, mai suka dinga yi, amma da haka Allah bai fasa raya musu katil din nasu ba. An fahimta. Sai kai kuma an ce annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya raya masa wato sai da Amina da Sayyidina Abdullahi dan su samu makamin su ba ko aballahu nabiyya mazida fadlin ala fadlin wa kana bihi ra'ufa ko fa ahaya ummuhu wa kaza abahu li imanin bihi fadlan latifa. Mazida fadlin ne.
Na'am.
Yawwa, ƙarin falala ne aka yi, suna da imaninsu aka dan su ƙara falala su zama cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka sai an faɗi wannan sai ka ce a hadisin bai inganta ba. Kai yanzu ana iyayen annabi sun samu alhairi kaza, kana jin ba daɗi, a ba haka ba ne, kai kaza. Wani tsinanne nan a Jalingo littafi ya ce zai rubuta, zai raba kyauta, sai ya gamsar da musulmi iyayen annabi sallallahu alaihi wasallam kaza, ya ma yi littafin. Sai da ƙungiyar Izala suka hana shi. Nan Jala Jalingo kenan, shine sakataren shugaban ma littafi ya buga ya ce zai raba kyauta sai ya gamsar da musulmi iyayen annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya faɗi mummunan magana akai, wai musulmi ne zai ɓata daransa da lokacinsa, wai ya zana rubutu so yake ya gamsar da duniya, wai sai ya kai iyayen annabi sallallahu alaihi wasallam wani guri mara kyau. An fahimta? To yanzu wannan kace mai makiyin annabi, wannan baka yi laifi ba. An fahimta? Saboda haka kaga duk inda aka faɗa aka ce ai annabi kaza, sai a ce a'a ai baka maulidin manzo Allah kuna ta faɗa da shi. Duk abin da aka ce na annabi, a ce yanzu ni zan tashi daga Kano na tafi Madina ziyara annabi sallallahu alaihi wasallam, a'a ziyarar masallaci, ziyarar annabi haramun ne, in ka tafi ma ko ƙasar ba za ka yi ba, saboda tafiyar sako kake da kai da wanda ya tafiyar sako. Wallahi haka Ibnu Taymiyya ya ce, Haka ya faɗa, ba guri ɗaya ba na karanta.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ya faɗa a fatawa, ya faɗa a wata akana'iya, raddu alal akana'i, littattafai da caye wallahi tallahi ko ƙasar ba za ka yi ba, muddin ka nufi da kai da wanda ya tafi shan giya da wanda ya tafi duk ɗaya kuke. Wallahi haka Ibnu Taymiyya, kuma duk ƴan izala akan haka suke, sai ɗaiɗaiwa wanda ba su da yawa. Su Ahmad Bamba da ya rasu shine ya dawo ya ce wannan abu kan shedan zai haɗa ka faɗa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace ka ce ka tafi ziyarar masallaci, masallacin albarkacin wa ya samu?
Annabi.
Haka ya faɗa Dr. Ahmad Bamba, ko abin yayi trading a social media. Amma dukkan su munafikai haka suke, wannan kan aqida Ibn. Kuma billahi alazim kakkazaci banda Ibn Taymiyya akwai wanda ya taɓa faɗa wannan maganar a malaman musulunci, ba wanda ya taɓa faɗa. Kuma Ibn Taymiyyah nan ba sahabi ba, ba tabi'i ba, ba tabi'u tabi'ina ba, tabi'u atba'u atba'u tabi'ina ba, ba ɗaya tazararsa da manzo Allah sai shekara 600 ne. Aka shekara 600 ba a taɓa faɗan magana ba, kai ne ka zo ka faɗa ka gano cewa wai ziyara annabi haramun ce. Dukkan su haka suke ce ka tafi ziyarar masallaci, ba ziyara annabi ba sallallahu alaihi wasallam. To kaga shi yasa wasu sai su ce muku mukiya annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda duk abin da za a faɗa na falala annabi ko a nan ake rigima da ku. To kuma ita ce gubar ku, ba ku sani ba.
Ƙwarai wallahi.
Ita ce gubar ku, ita ce masifar ku. Shi yasa kullun ba hasken imani a tattare da ku, ba annuri, ba walwala.
Babu.
Kowace irin duniya za ku tara za ka gan ku haka dai ga kunan. To ba annabi sallallahu alaihi wasallam, haka za ka ga mutum ba annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kasin ba a fuska haka dai ka ga mutum kamar ba Yahudi, ba wani annuri. To da manzo Allah ake samun annuri. Ka zo gurin masoya manzo Allah kaga fuska da a haske, ana ta walwala, ana ta annashuwa, ana ta annuri, saboda zuciyar ta yi haske. Saboda haka fuskar ma sai ta yi haske, sai ta yi kyarkyari, sai ta yi annuri. An fahimta? Duk wani abu da za a faɗa na falalan manzo Allah ya ce haka. Yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam guluwi. An fahimta? An ce da Jafar yaban manzo Allah ya ce ba yabo ba fallasa. Kuma shi wani ya rubuto mai baitoci, aka rubuto ya ɗauka aka to nan ga wani ya kyautata mana zato ya rubuto mana baitoci, to dan dai mu aka yaba kuma ba dai ba za mu karanta ba, da yana nan sai mu ce ya tashi ya karanta mana. Amma dai ala ayyi halin Allah ya saka masa da alheri aka aje. Kaji yabansa Allah ya saka da alheri, amma na annabi ba yabo ba fallasa. Ba a taba samun wani sahabi da manzo Allah ya sa mai kujera ya zauna ba sai mai yabansa.
Ƙwarai.
Kuma ba a taba ganin an yi wani abu manzo Allah ya yi liƙi ba sai da aka yabe shi.
Gaskiya.
Eh, ana karatun Qur'ani ba za ka ga suna ba da kuɗi ko suna yin abu ba, amma da an fara wannan yabo to ai sunna ne. Haka muka ga an kai baka taba ji ana karatun Qur'ani annabi yayi liƙi ba, baka taba ji ba. Amma da ana yabansa ko ya cira alkyabbarsa ya bayar.
Haka yake.
Alayhi salatu wassalam. To da haka wannan ba za ta haifar muku da ɗa mai ido ba wallahi.
Ai da gaske.
Eh, duk abin da aka ce na bayan da kun tashi ku sai ku tafi kan annabi suka cokan. Ku tsaya kan waliyan mana. Su wa Allah ba barin ku zai ba.
Ƙwarai.
An fahimta, ku bari su wa ba barin, amma ya ku ce wai ku kun take waliyan sai ku ce za ku buga. Da an yanzu ƴan shi'a ne suke cewa suna da wasu imamai wai ma'asumai su a gun ƴan shi'a ko?
Limamai 12. To wai garin yi wa 'yan Shi'a raddi, wai kuma sai aka tafi kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ake so a nuna wai ismar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita kanta a guri kaza ne, wai banda guri kaza. Ko ka ji fa bala'i, wai ismar manzo Allah saboda za a yi wa 'yan Shi'a raddi a ce ba wani ma'asumi sai Annabi, sai a ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam isma ma a cikin shari'a ne, amma abin da ba shari'a ba suke so su jaza wa Annabi, su halatta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yin abin da kaza, abin ba ka ji ba, abin da ba za ka kafiri ma ba za ka yi tsammanin ka ji wannan maganar a bakinsa ba. Jingina kuskure ga janabin Annabi, wai mumini yayi tajarru'i ya fito duniya ya faɗa cewar wai kaza, wai a guri kaza ne ba za a yi kaza ba, amma a gu kaza. Kuma ana yaɗa a social media, kuma su suna kallo munafikai da ke ɗan cikin su ne, ba wanda ya ce uffa. Saboda haka wannan shine ƙalubalen Izala. Ba kome ne ƙalubalen su ba, su da kullun rigimar su da Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Kullun shi abin da Ahmad Bamba ya gane musu kenan, ya ce ai tambayar sa wani dalilin faɗan kenan, ta wai ana rantsuwa da Annabi. Kaga dai dama ba a rantsuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya hana, man kana har yau fa billah. Tambayar da ya mai kenan sai ya hasala shi, sai ya ce me yasa ku kuke haka ne? Duk abin da za a ce na Annabi ku shine Annabi, Annabi dai haka ya faɗa. Duk abin da za a ce Annabi sallallahu alaihi shine ya shigo har batun ziyara ɗin nan. Yace yanzu ya za ka raba musulmi da ya nufi Madina, ya za ka raba shi da tuna cewa ya tafi gun Annabi sallallahu alaihi wasallam? To fa in ka koya mai cewa yin tafiya gun Annabi sallallahu alaihi wasallam haramun ne, to za ka haɗa shi faɗa, zuciyarsa za ta ce gun Annabi ka tafi, shi kuma ni fa ba nan na tafi, gun masallaci. Yace yanzu shedan bai samu gurin da zai shiga ya haɗa ka faɗa da Annabi ba. Yake jiye musu, yake musu nasiha kan ya rasu, ya ce musu faɗa akan maulidi. Ya ce shi ya ga Ibnu Taymiyya ya ce wallahi maulidi akwai lada. Mu ma mun gani ai. Ko littafin Iqtida'u Siratal Mustaqim bai fi 1500 ba, in ka bayar zaka siyi littafin Mukhalafata Ashabil Jahim, sunan littafin kenan na Ibnu Taymiyya, ina da shi. A ciki ya faɗa ya ce masu yin maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi duk da dai bid'a ne, amma suna yin san Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, san Annabi ne yasa suke yi. Yace lalle za su samu lada na soyayya su da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Ahmad Bamba da suka fusata shi ya ce to a kaddara ma laifi ne maulidi, ya ce to soyayyarsu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta shafa laifin, ta bata shafa laifin ba. Yace in an kaddara ma laifi ne yin maulidin, to san su da suke da manzo Allah fa sallallahu alaihi wasallam. So da haka wato muna muku nasiha, wallahi azum ba hanya ce mai bullewa ba. Ba za kuma a wanye da duniya lafiya ba mutum ya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gani gani. Wallahi ba za a wanye da duniya lafiya ba. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
Wa dhikrul mala'ikati fi kulli sa'atin.
Sannan an keɓanci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa mala'iku suna ambatansa duk sakan. Eh, wannan ba wanda aka yi wa haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Eh, ba wani sakan da zai motsa wanda ba samu ba wani mala'ika da Allah ya ba sai yana da harshen yi wa Annabi salati. To kaga salatin ka ko kai ko kai kai ta shafa. Gwanda ma kai.
Wa dhikru ismihi fil adhan fi ahdi Adama.
Yawwa, da ambatan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin kiran sallah tun a zamanin Annabi Adama abun haka yake.
Fil malakuti al'ala.
Eh, tun a cikin malakuti a ala, tun ana cikin alamul arwahi ma, ana can sama sama inda suke al arwahul mujarrada ba, to tun anan ake ambatan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin azanin sharif.
Wa akhadhu al-mithaq ala an-nabiyina Adama faman ba'dahu
an yuminu bihi, da riƙon alƙawari da aka yi na annabawa tun daga Annabi Adamu da wanda suka zo bayansa su ba da gaskiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su taimake shi.
والتبشير في الكتب السابقة.
Sannan duk littattafai kai kace wato to ai ɗazu muna cewa za mu ba da an halicci duniya da lahira dan Annabi sallallahu yanzu kai ka ce annabawan nan kawai an turo su ne su zo su faɗi cewa Annabi zai zo, kuma dama haka ne. Wallahi alazim, duk annabi da ya zo da aka gaya mai ka zo ka faɗa mutanenka in za ka tafi to ka faɗa musu akwai Annabi Muhammadu shine kaza shine kaza. Ko yo ka ce irin yadda fada suke zuwa suke gabatar da sarki ne su yo gaba ɗin nan suna ta share hanya cewa ga sarki nan tawowa, ga sarki nan.
To yadda kaga haka haka annabawa suka yi. Ma madat fataratun min ar-rusuli illa basharat qaumaha bikal anbiya.
Bashar.
Da suke cewa Allah ya halitta ne dan su bauta mai, ba wai ya halitta halitta dan annabi ba sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
To shikenan, yanzu ita bauta mu koma mu ɗauko ta, dan bauta aka yi halitta ko? To shi ita ibada wani abu ne da ake iya ganin sa? Yanzu na ce ɗauko min ibada, zaka iya ɗauko min ita? To shikenan, ibada a gunwa aka ganta? A gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko?
Mm.
Duk abin da ka sani na ibada, shi kawai aka ce ku bi shi, gashi nan, wattabi'uhu la'allakum tuflihuna
Mm. Mm.
wa in tudi'uhu tahtadu.
Ta
Biyayya idlaqan Allah ya ce a ba Annabi sallallahu alaihi wasallam akan komai. Yasa su Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda, ya arubta bishiya ya ga Annabi ya kewaya, sai da ya kewaya ta. Aka ce aka yi ce na ga Annabi ya kewaya, ni ma shine nake kuma tambaye shi in ji menene, na ga dai yayi.
Allah. Mm.
Duk inda tun daga Madina zuwa Makka, duk inda manzo Allah ya tsaya yayi nafila, sai na Abdullahi dan Umar sai da ya kiyaye gurin, in ya zo sai ya tsaya yayi. Ibn Taymiyyah sai da ya soke shi, wallahi sai da ya soke shi a cikin littafin wannan Iqtida'us Siratal Mustaqim ne, sai da ya ce wannan abin da ya saba wa jamhurin sahabbai. Ba a ga Sayyidina Abubakar da alheri ne, da Sayyidina Abubakar yayi, da Sayyidina Umar yayi, da Sayyidina, ka ji ƙarya malam. Abinda ake cewa ka sabawa, cewan su sun faɗa aka san abin da ka faɗa. Ba wani sahabi da ya nuna mai ya kyankyama abin da yi, babu. Shi dai kawai, kuma kun san duk dan me? Dan ya ƙarfafa hujjarsa ta hana ziyara Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine ya ga ba yi da mafita sai ya soke Sayyidina Abdullahi dan Umar din. Sannan to shi yasa shi dai gashi nan wani iri ne gashi nan, ya zubo alheri ya zubo sharri, haka yake yadda kaga teku haka ya watso guba kuma wata ran ya watso alheri, haka babu saiti dai, ba istiqama gaba ɗaya. In yayi wani sharrin sai ka ji gaba ɗaya ka tsane shi kamar ka la'ancas. Yawwa, in kuma yayi wani alherin sai gani gashi nan dai, Allah shi ya san yadda lamarin sa yake, Allah ya yafe masa. Saboda haka wato ita ibada da aka ce ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ai a jikin Annabi ake gani ibada. Annabi shine ibada sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Abinda duk yayi sunansa ibada. Ko abinci ya cika kwaikwaya kai ibada. Aka ce ma ga yadda yake cin abinci ko? Muhammad bin Allan As-Siddiqi cikin Dalilul Falihin ya kace manzo Allah yana cin abinci da wayannan ƴan yatsun guda uku. Wayannan.
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam. To in kai kaga ka ci da guda uku shikenan ibada kai. Ai bai taba hada hannunsa a biyar ya ci abinci Annabi, a bai taba yi ba. Sallallahu alaihi a sai cin abincin za a yi sosai. A ai haka. Ai bai taba cin abinci, bai taba yi wa abinci zaman shiri ba ma tunda ake alaihi salatu. Irin wannan zaman da na yi ya sa abinci aka bai taba yi ba alaihi salatu wasallam. Duk sanda zai ci abinci kamar yadda alƙali ya kaci shi ba, ya ce yana yi kamar irin zaman wanda ake jiran sa ɗin nan. Kuna sauri wani yana jiran ka za a tafi ai wani abu, ka ce dan tsaya dan ci abinci ko irin wannan cin na to haka manzo Allah yake wa abinci alaihi salatu wassalam. Yace ba ma ci sai mun ji yunwa, idan muka ji za mu koshi sai mu bari. Likitan nan kan ya ce duk cuta daga nan take faruwa, bayan an koshi a dada, ko kuma ba yunwa ake ci ba a ci, to duk ciwo daga nan yake tashi. Saboda zaka ba wa jijiyoyi aiki. Yadda kaga injin markaɗe ka zuba masa overload abin da zai markaɗa ma, yawwa, sai ya ƙame, amma kaga ba zai mutu ba, zai dinga ƙoƙarin sai yayi a hakan, in ba kashe shi kai ba zai dinga ƙoƙarin juyawa.
Na'am. Eh.
To amma in ka ne masa haka da sauri zai lalace. To jijiyoyin da suke markaɗa abinci in ka zuba musu suma overload ba su fasa ba, za su dinga yin aikin, amma za su dinga yi a wahalce. Yanzu a kwanta rashin lafiya shine asalin dukkan cuta. Ba a ƙoshi ba, ba an ƙoshi kuma a ce sai an daɗa. Bi hasbi ibn adam, bi hasbi ibn adam luqaymatun yaqimna sulbu.
Mm. Mm.
Annabi zai ce maza dan adam fa ya ishe shi ɗan lomomi da zai tsaye da tsatsansa, sai ce in ba makawa to ya kasa cikinsa uku, ɗaya abinci, ɗaya abin sha, Ɗaya ya bar shi dan iska da numfashi, sai ka zauna lafiya. To shauran duk zato ne, in baka ci din ba ma lafiya lau zaka zauna. Amma zato kake yi in baka yi din ba, ala in baka zauna lafiya lau zaka zauna, in baka cika cikin ba ma sai ka fi lafiya. Amma asalin dukkan ciwo wannan ne. Da haka duk abin da manzon Allah yi sallallahu alaihi wasallam sunansa ibada, sunansa addini, kuma an kai lada za a baka. Na in ba wanda aka yi masa kususiya a ciki ba, an fahimta abin da shi aka yi wa wanda ba a yadda ka yi ba, don an masa kususiya din ai. Na
ونعته فيها.
Da sufofinsa a cikinta.
ونعت أصحابه.
Da sufofin sahabbansa ma.
وخلفائه.
Da halifofinsa.
وأمته.
Da al'ummarsa, har mu ma an faɗe mu albarkacinsa a cikin littattafan da duk an yi bisharar mu an faɗe mu.
وحجب إبليس من السماوات لمولده.
Eh, kaji ba, haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta sa aka tsare wato Iblis ga hawa sama.
وشق صدره.
Wa shaqqi.
وشق صدره.
Eh, an keɓance Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa shine wanda aka buɗi ƙirjinsa.
في أحد القولين.
A cikin ɗayan zantuka guda biyu.
وهو الأصح.
Kuma shi yafi inganci. Wasu suna ganin akwai wanda aka buɗi ƙirjinsa cikin annabawa, amma dai mafi inganci manzo Allah shi kaɗai aka taɓa buɗe ƙirjinsa.
وجعل خاتم النبوة بظهره.
Aka sanya hatimin annabta a bayansa.
بإزار قلبه.
Daura da zuciyarsa alaihi salatu wassalam.
حيث يدخل الشيطان.
Inda shaiɗan yake shiga sai aka sa hatimin annabta a nan, shi ba mu shiga ga babu mu shiga yawwa.
وسائر الأنبياء كان الخاتم في يمينهم.
Yawwa, kaga su ko shauran annabawa wato hatimin yana hannunsu na dama.
وبأن له 1000 اسم.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da sunaye 1000. An yi littattafai akan haka. Sunayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ga Suwidi ma yayi littafi na sunayen, ina ga sai da ya tara sunayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1000 alaihi salatu wassalam.
وباشتقاق اسمه من
Mai dala'il ya kawo mai atani wa wahidin ko 201.
وباشتقاق اسمه من اسم الله.
Sannan an ciro sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga sunan Allah, an tsago shi daga sunan Allah. Fazul arshi wa haza sallallahu alaihi wasallam.
محمود وبأنه سمي من أسماء الله بنحو 70 اسما.
Kajiwa sunan Allah sai da aka ba annabi kusan 70. Kai kake ta ƙoƙarin shirka shirka. Na an wuce iyaka. To wace iyaka ce kuma ta wuce wannan alaji? Eh, wace iyaka ce ta wuce? Allah ya ɗau sunansa ya bashi. Ar-ra'ubu Allah ne, ar-ra'ubu manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To me ya wuce kuma wani guluwi kuma kake nema a yi a nan kuma? Wanda ya wuce wannan in guluwin ne. Alaji, annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi sunaye 70 daga sunayensa. In ka kira Allah Allah ne, in ka kira annabi annabi ne da wannan sunan, lafiya kalau ba wata matsala. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'mina zai ce ra'ufur rahim. Ka gani ra'ufur rahimun. Eh, annabi sallallahu alaihi wasallam ar-ra'ufu ne ar-rahimu ne. Allah ma ar-ra'ufu ne ar-rahimu ne. To kuma me ya rage? A ta magana ana wani wai an yi shirka an waye, in an ce annabi an wuce iyaka an wuce. To wace iyaka? Waye ma ya san iyakar balle ya wuce ta? Ka gani? Ina aka san falam yudik ahadun ifa a zahiri bi mastahaqqa fa kaifa maduba dini. Zahirin sa ba a cika ba, ba har yau an kasa cika, kowa sai dai zo ya faɗa. Har yau ba a faɗi ɗarshen ɗaya na abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da shi ba, ba a faɗa ba. Duk wanda suka faɗa duk abin da suka faɗa har yau ba a faɗi ɗigo ɗaya na abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da shi ba. Ina ma aka san iyakar balle ma a jeta, balle ma har a wuce ta a faɗi wani abu. Abin da kawai ba za ka faɗa ba yadda Busiri ya faɗa ne. Ya da'amad da atun nasara fi nabihim wa kun bi ma shi ita madhan fi wa takimi. Ko idza qulta abdullahi sayyida khalqihi fa qul fihi ma qad shi'ta la taktashil idra. Eh, shine tanasi ba. Eh, shehu ya fassara baitin Busiri a wannan. In ka ce da manzo Allah bawan Allah, to faɗi komai. Kar ka ji tsoron wanda zai zo ya ce maka me yasa ka faɗi kaza, kar ka ji tsoron sa. Duk wani abu na girma in dai ka ce manzo Allah bawan Allah ne, to faɗi, kakka ji shayin kowa. Eh, faɗi kawai ka kama gaban ka. Sayyidu khalqillahi kenan alaihi salatu wassalam.
وبأنه سمي أحمد.
Annabi sallallahu alaihi wasallam an ambace shi da Ahmad. Wannan ma khususiya ne, ba wani Ahmadu ba annabi ba taba ba wani annabi da aka taba sa masa Ahmadu akan manzo Allah shine aka mubasharan bi rasulin yati min ba'di sumu Ahmadu, saboda ba a taba wanda ya gode wa Allah kamar annabi ba. Ba a taba ba.
Yawwa, kuma zai je wa Allah wata godiyar da ya ce shi kansa a lokacin da yake magana ba a kimsa mai ba, sai a gaban Allah za a kimsa masa. Bi mahamidin hamidal ilaha atabi habi futuhihi la hifza la ta'lima. Zai yaba Allah da yaban da wato a gurin za a kimsa mai, ba hadda cewa ba wani ne ya koya mai ba. Wato a kiyama kenan. Wannan yaban da zai wa Allah shine zai canza wa Allah tajalli. Allah yana muntaqimu ko? To ai ya zama muntaqimu ta yanda Annabi Ibrahim khairul bariyati, kamar yadda Annabi ya faɗa sallallahu alaihi, yana cewa ba zai je gurin Allah ba. Annabi Ibrahim alaihi salam wanda ya jahilci wasu da ai ya taɓi.
Gaskiya ne.
Allah Allah ai kai ai kamun ƙaba da Allah ai waye da Allah, sai an je kiyamar ka je gun Allah ka gani. Annabi Ibrahim yana ba za shi ba, amma manzo Allah yana zuwa sallallahu alaihi wasallam yayi wa Allah wannan yaban kawai shikenan, kuma sai tajallin Allah ya juya kuma daga muntaqin azizu jabbaru sai kuma a koma barru ra'ufu karimu rahimu ladifu, shikenan kuma sai kaji ana wai sai kaji han mu'minai ne Allah yake faɗin faɗa da su, ya ce ga yadda za a yi, su ce wallahi ba haka za a yi ba, ga yadda za a yi.
Allah.
Kai yanzu wanda wannan lamari na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai han mu'mine ne sun samu dama, wai an sa abokanansa a wuta suna wallahi sai an fito da su, mu ba mu shiga aljanna ba sai an fito da su. Ta yaya za ku ce ba za a shiga bayan ga abin da suka yi? Ce Allah wallahi tare muke sallah da su kuma ka sa su a wuta, saboda haka ba za mu shiga ba sai an fito. Ce to shikenan ku je ku fito da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce irin musun da kake da wanda ya ci ma bashi, to wallahi bai kai wanda mumine za su yi da Allah ran kiyama ba, an sa abokanansa a wuta.
Allah.
Yanzu kai san da yake mun taƙi ma Annabi Ibrahim yana ba zai je, waye zai je? Amma da Annabi ya je, wai ka ji abin mubasadar hatta kai mumini wai gaban Allah yana Allah ka sa abokanai na a wuta ka fito da su. Hadisin yana nan a Muslimu, ba wai na Dailami ba ne balle ka ce mana da'ifi ne.
Yawwa. Eh.
Hadisin Muslim ne, yana nan a cikin Sahih Muslim. Ibnu Majah ya kashi cikin Kitabul Iman, hadisi mai lamba 59, ka je ka karanta, akwai a cikin Sahih Muslim. Manzo Allah ya ce faɗin faɗa mu'mine za su yi da Allah, yana faɗa suna faɗa, ƙarshe dai Allah zai saka wa mu'mine. Yo banda lamarin Annabi sallallahu alaihi ya zaka ga haka Alaji. Eh, saboda haka to shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai canja wa Allah tajalli a ranar alkiyama. Eh, to wannan kasaita kam ta kai.
ولم يتسمى به أحد قبله.
To shine Ahmadu, saboda ya fi kowa gode wa Allah. Kaji dai irin yadda Shehu suka raji ya kawo labisa fi kulli hijabin minha sinina wa ahqaban ko yawwa, ya zauna kowane hijabai daga cikin hijaban shekaru tun ba kowa, ya wa Allah ibada, yi wa Allah tasbihai, ya wuce kowa, ya kowa fincin kau alayhi salatu wassalam. Saboda haka to da haka yi zamo Ahmadu min kulli hamidin. Eh, zai zama Muhammadu fi'ilul hamdi min hamdi Ahmadi ko yawwa, duk siyagul hamdi ɗin nan kana gani shine alayhi salatu, shine Ahmadu, shine Hamidu, shine Muhammudu, shine kuma Muhammadu, shine kuma Hamidu, duk shine alayhi salatu wassalam. Eh.
وقد عدت هذه من الخصائص في حديث مسلم.
Yawwa, an kidaya wannan a cikin khasa'is cewa shine Ahmadu alayhi salatu wassalam, wato cikin sai wato shi yasa ko mutum ko ɗa ka sawa Ahmadu zaka samu sai kaga wani bambanci na daban a cikinsa, saboda kana cire munjaye sai sunan tajalli Ahadu zaka gani. Kana cire mimun ɗin nan na tsaya sai kaga Ahadu, to zaka ga dan eh sosai kuwa, saboda akwai nauyi, sunan yana da nauyi, kana cire munjayen nan zai koma Ahadu. Eh, to shi yasa sai kaga wato akwai wasu abubuwa da zaka gani dai na daban a cikin mai suna. Eh, ai kullum min ismihi nasibun ko sosai kuwa, to sai kaga ya samu rabo na wannan sunan Ahmadu din ƙwarai kuwa.
Eh.
وبإذلال الملائكة في سفره.
Eh, wannan annabi kawai aka yi wa alaihi salatu wassalam, shine wanda in yana tafa kuma mala'iku suke mai inuwa.
وبأنه أرجح الناس عقلا.
Wannan gaskiya ne. Eh, annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa hankali. Eh, rinjaye na hankali haka a Abu Talib ya faɗa.
Ƙwarai.
Eh, a huɗubar auren manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Nana Khadija.
وبأن
Ƙwarai da.
Eh, ya ce wato ya ce summa inna Muhammad ibn aki allazi la yuwazanu bihi fatan min Quraish Illa rajjaha alaihi fadlan wa birran wa nubulan. Yace sannan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam dan uwana wanda ba za a auna shi da wani saurayi ba ƙwarai shi ba face yarin jaye shi a kirki da falala, ya ce da hankali. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam shine arjahun nasi aqala. Bari da za a auna hankalinsa da hankalin halittu gaba ɗaya, hankalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai rinjaye su alaihi salatu wassalam. Now
وبأنه أوتي كل الحسن.
Eh, utiya ko?
أوتي كل الحسن.
Eh, husni.
حسن.
An bawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan kyau. Yawwa, dukkan kyau gaba ɗaya aka bashi.
ولم يؤت يوسف إلا الشطر.
Yawwa, li Yusuf qad kana shadrul jamal, inji Yusuf an-Nabhani ko? Yawwa, saboda haka shi Annabi Yusuf kuma an bashi rabin kyau. Kyan jamala amma ba kyan jalala. Yawwa, amma shi manzo Allah ga jamala ga kuma jalala. Bahiyun ne mahibun. Lam tu'ayirhum qulatun minan nasi illa shaffaha ru'ubu wal hubbu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ga kyau ga kwarjini. Eh, in ka gano shi sai sansa ya cika zuciyarka, ga kuma kwarjininsa alaihi salatu wassalam. Da haka in kuka hada ido ya ka sunkuyar. Eh, ba za ka iya hada ido ba, a iya hada ido da shi alaihi salatu. Kana so ka kalla amma kuma akwai kwarjini. In yaka dukkan sahabbai yana ƙasa. Saboda haka Abdullahi dan ba shi Abdullahi uban Amr dan As din yana cewa wallahi da zaka tambaye ni in subanta wa manzo Allah ba zan iya ba. Kaga shi jarimi ne, sadauki fa, ga shekaru, amma ya ce wallahi in ka tambaye ni in subanta maka manzo Allah ba zan iya ba. Yace idanuwan mu ba sa cika gani da manzo Allah, kanmu yana ƙasa. Saboda haka da ka dago ku ga hada ido da manzo Allah sai ka bayar ƙasa. Da haka sifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaka ji su daga hannun matasa da yara da mata. Eh, saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga kyau na jamala ga kuma kyau na jalala. Eh, saboda haka shi ba a kawo wasa, ba a kawo wargi. In ka gan shi daga nesa zaka ce kamar ka rungume shi saboda so, amma da ya zo kuma sai ka ga ka shiga taitayinka kuma alaihi salatu wassalam. To shine Alfazazi yake faɗa, ya ce ga kyau ga kwarjini. Yace wata ƙwayar ido ba ta yi ido biyu da annabi ba, sai face abu biyu ya rufe ta, so ga kuma kwarjini. To
وبغطه ثلاثا عند ابتداء الوحي.
Eh, da wannan wato riko da mala'ika Jibril wa Annabi sallallahu alaihi wasallam so uku lokacin da za a fara wahayi. Ikira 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 din na so uku na.
وبرؤيته جبريل.
Jibrila.
جبريل في صورته التي خلق عليها.
Yawwa, da ganin sa mala'ika Jibrilu a surar da aka halicce shi a kanta. Mala'ika Jibril yana da fuka-fuki 600. To ya buɗe su gaba ɗaya Annabi ya gani. Alaihi salatu wassalam. Eh, ya buɗe su. To ya taba buɗe guda biyu ya rufe duniya. Sadda bihi mal mashriqa wal maghariba. Wannan fuka-fukan guda biyu ya buɗe su suka rufe duniya. To yana da ƙwaya 600. Ƙwaya 600 to haƙiƙa kenan. Ƙwaya 600 nan haƙiƙarsa kenan. Amma kuma wata ran sai ka gan shi gashi ya zo a Dihyatul Kalbi. To ko ina fuka-fukan? Ya shigo wai an ce gashi izala alina rajulun shadidu bayadi siyabi shadidu sawadi shari. To wayan an ce waliyai suna ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka ji ana cewa to shikenan wai ya ake yi, an ce sun gan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to shikenan ya baro Madinan, da ya baro Madinan to yana ina, wane ya ce ya gan shi, wane ya ce ai baka san Annabi ba Alaji, baka san Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Yanzu shi mala'ika Jibrilu da aka gan shi a Dihyatul Kalbi, to ina wancan mai fuka-fuki 600 ina suke? Eh, sannan Annabi Yusufa lokacin da Zaliha ta nemi abin da ta nema, me aka ce? Allah ta yi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi. Me burhanun da ya gani? Me aka nuna masa lokacin da Zaliha take tare da shi? Me aka nuna Annabi Yusufa? Abdullahi dan Abbas ya ce musila lahu Yaqub. Yace Annabi Yaqub aka nuna mai. Yana ganin Annabi Yaqub yana gaya masa cewa wannan baya cikin tsarin mu annabawa. To ina Annabi Yaqubun da yake ta kuka kuma yana can yana ta kuka yana neman Annabi Yusuf, wannan kuma wanne ne da ya gan shi?
Baka san alamul misal ba, baka san lamarin Allah ba malam. Yanzu ga annabi Yaqubu can yana ta kuka, ana ce masa tabta'u tazkuru Yusufa ta takuna haradan aw takuna min al-halikina. Nan kuma gashi an ce ya zo yana kashedin ɗansa, yana wa annabi Yusufa ɗansa kashedi. To ya aka yi lokacin da ya zo ina wannan annabi Yaqubun na Sham, nan kuma yake Misra? To sai annabi ne in an ce sallallahu alaihi wasallam kake mamaki malam, ka rabu da lamarin Allah. Mala'iku ma suna yin wannan tasarrufin, suke tasarrufi. To yadda ka ji ɗin nan mala'ika Jibril yana da haƙiƙa, haka annabi Muhammad yake da haƙiƙa alaihi salatu, kuma tasa ta haɗiye kowace haƙiƙa. Duk wata haƙiƙa cikin tasa take komawa alaihi salatu wassalam. Saboda haka alamul misal ai gashi nan, in Allah ya baka dama ta tasrifi to me ba za ka yi ba? In Allah ya baka tasrifi, dama ta tasrifi, me ba za ka yi ba? Yo aka ba Asibu bin Barkhiya ma dama ta tasrifi, yanzu ta yaya za a kawo gado a kifta gani? Yo ko ruwan nan na gaba na in ce a kifta gani, ka miƙa shi kifta ido dai, ai baka isa ba. Ruwa dai wannan, balle gadon da ake faɗan girmansa, kuma tun daga Ethiopia kusa, ai ba Ethiopia ba, Yaman kai. Yaman mai Sana'a da Najrana da mai menene Sarwana da Abaha, tsakanin wannan Yaman din guda biyu, tsakanin nan Saba'u take. To tun daga nan tafiyar wata 3 ya ce zai yi ta kifta gani, ba kuma wai ya je ya dawo haka kawai ba, a wai zai ɗauko gado kuma waya kifta ido. Qabla an yartadda ilayka darfuk, ya ce to biyu haka muke so, dama ya san akwai wanda zai iya hakan. Aka yi kuma gashi din falan mara ahu mustaqirran indahu. Da haka Annabi Suleiman ya ma wani kalla Asibu, ya ce haza min fadl rabbi, ya ce wannan aikin Allah ne ai ba aikin Asibu ba ne. Liya buluwani, kuma wannan ni baiwa ta ce aka mun, a cikin almajirai na akwai masu haka. Liya buluwani dan ya jarraba na ashkura wa kafur. Saboda haka harka ta tasrifi na bayin Allah malam, ai sai dai wanda wato bai da arzikin ya samu hakan. Me ya abin da ba su suke yi ba, ba wani wali da yake karama daga katarnin kansa. Wani waliyin yadda ka ganta a jikinsa shi ma haka ya gani wallahi. Shi ma bai san yadda ta yi aka yi abun ba. Allah dai shi yake yi. Yiwa ya abu ɗaya ne, idan Allah ya yi shine ƙudura, in annabi ya yi shine mu'jiza, in wali ya yi shine karama. Amma abu ɗaya ne, duk ƙudura ce. Kawai in aka ganta daga Allah kai tsaye sai a ce ƙudura, in aka ganta daga annabi sai a ce mu'jiza, in aka ganta daga wali sai a ce karama. An fahimta? Karama kuma tana nan, wa athbitan lil awliyal karama wa man nafaha in bizan kalama. Yawwa, ka tabbatar wa da waliyai karama, wanda ya kore ta watsi watsi da zancensa. An fahimta? Eh, suna nan bayan Allah, sahabbai tun daga kansu zuwa bayan su, tabi'ai da tabi'u tabi'ina, an ta ganin karamomi. Sai na Bakar yana cewa ga yanan a ciki, yana ganin ta za a haife ta mace.
Allah.
Ba gaibu ba ne sanin abin da yake ciki, ana cewa gaibu da waye da waye, inna Allah inda ilmu wa ya'lamu ma fil arham. To ya sanar da sayyidina Abubakar zai yi wa Fati, ya ce gashi nan za tu baɗinin ƙuraha jariya, ga ta nan a cikin ina ganin ta mace za a haifa, kuma macen aka haifa. Saboda haka ya aka ya gani, karama ce, Allah ne ya girmama shi da wannan. Ita kuma daga imani take faruwa, ƙarfin imani ne yake kawo ta. To
نعم. ود هذه البيهقي.
Ko addaba.
عد هذه البيهقي.
Yawwa, Albayhaqi ya kidaya wannan cikin kasa'is na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
وبانقضاء الكهانة بمبعث.
Yawwa, ai ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bokanci ya yanke, yanzu sai cuwa-cuwa. Yawwa, amma bokanci wancan na baya ba shi yanzu duk ƙarerehi ne kawai da suke yi da bori da abin nan, amma bokanci wancan na aljanu sosai ai ya ƙare da aiko annabi sallallahu alaihi wasallam.
وحراسة السماء من استراق السمع.
Eh, da kare sama da sata ji da shedanu suke zuwa su yi, da jefo su da ake da wannan tararratsin da ake yi daga sama.
والرمي بالشهب. عد هذه ابن سبع.
Yawwa, kaji Ibnu Saba'in ne mai dabaqatul kubra, ce Ibnu Saba'in ba Ibnu Sa'adin ba ko? Eh, yawwa, to Ibnu Saba'in ya kidaya wannan cikin kasa'is na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وبإحياء أبويه.
An keɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da raya sayyida Amina da sayyidina Abdullahi gare shi.
حتى آمن به.
Hatta amanna bihi, ya sai da suka ba da gaskiya da shi.
وقد مر في
Sharif ya ce mun ambata haka cikin ambatan nasabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
وبوعده بالعصمة من الناس.
Sannan kuma Allah ya mai alƙawari ba abin da zai same shi. Yawwa, ba abin da shi yasa lokacin da Quraisha suka warware alƙawari, suka su Banu Khuza'ata da Banu Bakar, Banu Bakar suka yaƙi Banu Khuza'ata, Quraisha suka taimaka musu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ya ce ko ni kadai zan fita. Yace da sahabbai ku zo mu fita, sun karya alƙawari, amma ko ba ku fita ba ni kadai wallahi zan fita. To Allah ya mai alƙawari, wallahu ya asimuka minan nasi. Yawwa, Allah shi yake gadin ka daga mutane. Kai, wannan lamari da girma yake. Ka san yadda zaka ce wai Allah shine mai gadin annabi. Yo banda Allah ne ya faɗa, kaga ai baka faɗa maganar da nauyi, amma Allah shi ya faɗa, ya ce wallahu ya asimuka minan nasi. Allah shine mai gadin annabi. Kai, wannan lamari da girma yake. To ai da masu gadin da su Sa'ad ibn Abi Waqqas, aya tana sauka annabi ya ce ku tafi, Allah ne mai gadi na. Ya sallame su. To kaga wannan wani irin bawa ne da me shi yake gadin sa? Ga lamarin annabi da girma yake sallallahu alaihi wasallam. To wannan a annabawa shi kadai aka yi wa haka, ba abin da zai same ka. Eh, ba aka Allah ya ce masa ba abin da zai same ka, mu ne muke kiyaye ka duk inda ka shiga, alaihi salatu wassalam.
وبالإسراء وما تضمنه من اختراق السماوات
To kaji daga cikin abin da Allah ya wa annabi bai wa annabawa ba shine Isra'i da abin da Isra'i ya taro na keta sammai bakwai
والعلو إلى قاب
da ɗaukaka zuwa ƙaba ƙausaini
وبوضعه مكانا ما وضع نبي
da yawwa, da saduwarsa wani matsayin da ba wani annabi mursali da ya sadu da wannan matsayi ko wani mala'ika makusanci.
ولا ملك مقرب وإياء الأنبياء له.
To wannan a Isra'i da Mi'raji kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya an mai abin da ba a yi wani ba, an kusanta shi kusancin da banda shi din ba wanda zai ɗauka. Domin duk abin da sunansa halitta sai da manzo Allah ya fita daga ɗaukinsa. Duk abin da sunansa halitta sai da manzo Allah ya fita ya bashi. Eh, sai da ya zamo wato lamarin sai Allah sai annabi sallallahu alaihi da na fata dalla duna kaifin fa innahu taqasara an hazainikal jabarutu fa sirrun sarali sirri bisirri wahdahu fa ma samma illa al-haqqu was-sirru lahutu fa ya laka min mar'ahu naka wa masma'in hawa wa habibullahi wa rusulu ba'utu fa aina duwa min za wa aina kalimuhu wa aina allazina ja wa masjiduhul hutu alayhi salatu llahi summa salamu biha yashulul arzaqu wal aishu wal qutu.
Amin, Allah ya ba mu.
Eh, shehu ya ce lamarin nan sirri ne yana su ga sirri da sirri kaɗai, ba komai tanan ka sai sirri kawai. Sirrin nan shine hadaran lahutu. Yace to fa aina duwa min za, ya zaka hada dutsen duwa da wannan makamin na annabi? Wa aina kalimu, ya zaka hada mukamin da annabi ya hau da mukamin da annabi Musa ya hau? Wa aina allazi na jawo masjidul hutu, ya zaka hada mukamin annabi da mukamin wanda Allah ya munajati da shi, amma masallacin munajati shine cikin kifi?
Annabi Yunus.
Annabi Yunus kenan dan Matta. Yo shi ma kifin da ai masallaci ne nan zuwa ya gana da Allah. To amma ya zaka hada wannan da wancan? Eh, saboda haka wato Allah ya yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam a daren Isra'i da Mi'raji abin da kuma wato ba ai, saboda abin da Allah ya nuna mai to babu ba wani halitta da zai ɗauka. Saboda haka ya ce Allah ya gada min ilimin mutanen farko da ilimin mutanen ƙarshe, ya ƙara min ilimi kuma waza da ni ilima, ya ƙara min wani ilimi. Saboda haka abin da annabi ya sani sallallahu alaihi wasallam to kuma sai annabi din sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba wani annabi da annabi Musa a nan Misra, dutsen duwa ba a Misra yake ba, a nan Misra yake, amma sai da aka ce ya cire takalmin ko ya cire takalminsa, ya ce wa khala'ana alaika innaka bil wadi al muqaddasi duwan. Yana nan dutsen duwa a nan Misra, a nan ya gana da Allah, amma da aka ce ya cire takalmi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko aka ce ya taka da takalminsa alaihi salatu wasallam, inda aka ce ya cire takalmi a cikin wato hadaratul qurbi da hadaratul unsi. Saboda haka abin da manzo Allah ya sani da abin da manzo Allah ya aka yi masa ta goma shi da shi a wannan dare na Isra'i da Mi'raji, to kuma laqad amin ayat rabbihil kubra. Eh, alaihi salatu wassalam. Na'am.
وصلاته إماما بهم وبالملائكة.
To Allah ya keɓance shi da raya masa annabawa gare shi Har sai da suka ba da gaskiya da shi, kaji ko? Sai da aka raya annabawa duk suka yi imani da annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga bayan sun yi imani da shi kuma aka sanya shi ya zama limamin su. Al-anbiya wa jami'uhum ahya'u lamma atal baital muqaddas ja'u salla bihim wa hum ladayhi wila'u kana al-imamu wa kulluhum mamuwa. Sallu alaihi wa sallimu taslima. Duk aka raya masa annabawa, manzo Allah ya yi sallah da su, su kuma dukkanin su suka zamo mamu. Ya zamo imamul anbiya'i wal mursalin alaihi salatu wassalam.
Wa bi ittila'ihi ala al-jannati wan nar.
Sannan manzo Allah sallallahu alaihi ya ga aljanna da wuta, ba abin da bai gani ba. Ta iyo ba tashi alƙiyama ba ne, yana zaune ya ce an kunna mun uridat, da turanci shine highlight, yawa shine da larabci uridat. Manzo Allah ya ce an kunna mun, wato an kunna mun kiyama, ga ta na gani, duk abin da ake gashi an kunnan na gani. Yace fara aitun nabiya wa ma'ahu rahadu, sai in ga annabi da yan jama'a 3 zuwa 9 haka, gaba ɗaya mutanen sa yan iska ne, mutum 9 ne kawai suka yi imani ko shida, ga su ya zo da Allah, su suna yana biye da su, shauran duk mutum kawai ne. Yace sai na ga wani annabin wa ma'ahur rajul war rajulani, wani kuma daga shi sai mutum ɗaya, wani kuma gashi nan da mutum biyu suna tafe. Yace wan nabiyyu wa laysa ma'ahu ahadun, na ga wani annabin shi kada ya zo wa Allah, duk kiran da ya gaba ɗaya ba wanda suka yadda da shi. Annabawa sun sha wuya. Alai Musa ashaddun nasi bala'an al anbiya, sun fi kowa shan wahala. Ka san wato mutane suna kan wani abu, ka zo ka ce ba daidai suke ba, su zo su bi ka. Dan adam akwai taurin rai. Saboda haka ya zo yayi daga shi sai kada ya zo wa Allah. Manzo Allah ya ce ana haka sallallahu alaihi wasallam, sai daga wani tudun jama'a. Yace sai na zaci su al'umma ta ne saboda suna da yawa. Sai aka ce mun haza Musa wa qaumu, Annabi Musa ne da mutanensa, shi ma ya zo da Allah da wanda suka yi imani da shi. Yace to amma sai aka ce mun kalli wancan sasanin. Yace sai na ga sasanni na tudun jama'a masu yawa. Aka ce kaga wannan? Yace sai aka kuma nuna mun wani, aka ce kalli nan. Yace na ƙara kalla, aka na ƙara ganin dandazon jama'a. Aka ce to wannan al'umma ka kenan. Wa ma'ahum sab'una alfan yadkhuluna aljannata bila hisabin wala iqabin. Akwai 70,000 a cikin su za su shiga aljanna ba hisabi ba uquba. Shikenan Ukasha da dan mai sani ya ce ya Rasulullah roki Allah a sani a ciki. Yace kana ciki. Yau ba sai ya roki Allah ba, kayan Allah yana annabi ne ya Hausa ko ya haka zancen yake. Yace roki Allah ya sa ni ciki. Yace kana ciki, an baka. Ɗaya ma ya tashi ya ce roki Allah ya sa ni. Yace Ukasha ya riga ka. Yau ai sai ta kare a nan, kowa ya tashi zai ce shi ma a sashi. Yace an Ukasha ya riga ka. To aljanna ya ganta, ya shige ta, ya ganta, ya ga yadda take, duk ya gani aljanna da kaza da kaza da kaza da kaza. Ya wata ran kawai ya shiga ma alayhi salatu wassalam ya ce ai na gano gidan Abubakar an masa gida mai iri kaza da kaza. Ya ce Umar ai na ga gidanka kai ma an yi kaza, nufin zan shiga kuma yana tuna kishinka. Je sai ya ce ya Rasulullah alaika a garu, ya Rasulullah ko ne wasu kishi ai wane maka ba ya Rasulullah, ai da an shiga an dan gano mun. Saboda haka duk aljanna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ganta ya santa ya to kai kana magana wani bai san gaibu ba alaihi salatu wasallam, kana ta shirme da shiriri. Ta yanzu aljanna kiyama ma gaibu ce, to kuma aljanna gaba da kiyama take, sai an gama kiyama tas ake tafiya aljanna. To kuma aljanna ma ya shige ta, ya faɗe ta, ya santa, ya faɗi komai da komai alaihi salatu. Kai kana nan kana tawo ka sha sha baka kana wani maganar gaibu. Alhaji wani gaibu ya wuce kuma kiyama da ba a ganta ba, ya ga komai an nuna mai ya gani. Kai ya faɗa wata ran ya ce ma min shay'in lam akun urituhu min qablu illa ra'aytuhu fi maqami hadha hatta aljannati. Wannan ya ce kai ba wani abu, ka san Laraba sun ce annakiratu, malaman nahwu, annakiratu ba'da nafi ta ummu. In aka yi nakira bayan an kore to ta ga mai komai da komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wani abu da da ban gani ba, ba wani abu da da ba a nuna mun ba. Yace a nan ɗin nan da nake tsaye sai da aka nuna mun. Yace har aljanna da wuta na gani. Alaisa babu wani abu da da ba a nuna mun ba, yanzu na gan shi. To kaga ta gama komai da komai, kakkacira komai, duk abin da da ba a nuna mun ba yanzu Allah ya nuna mun. Duk abin da ban sani ba Allah ya sanar da ni yanzu a wannan matsayin da nake nawa yanzu. Me bai faɗa ba?
Huzaifatu bin Yamani ya ce qama fina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam maqaman fama taraka shay'an mimma yahdusu ila qiyamis sa'ati illa zakaru hafizahu man hafizahu wa nasiyahu man nasiyahu. Yace wata rana manzo Allah ya taba tsaya mana wata matsaya, bai bar wani abu da zai faru tun daga lokacin sa har tashin kiyama face ya faɗa mana. Yace wanda ya riƙe ya riƙe, wanda ya manta ya manta. Me bai sani ba, duk komai ya faɗa alaihi salatu wassalam, komai an sanar da shi alaihi salatu wassalam. To shine Allah ya keɓance shi da nuna masa aljanna da wuta.
عد هذه البيهقي.
Imam al-Bayhaqi ya kidaya wannan cikin kasa'isu na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
ورؤيته من آيات ربه الكبرى.
Da ganin sa ayoyin ubangijinsa masu girma, abubuwan da aka nuna masa a malakuti, irin mala'ikun da ya gani masu girman halitta, irin su Israfilu da ya gani, irin su Mika'ilu da ya gani, irin su wannan mai fushin nan na wuta shi ma da ya gan shi Maluku, shi ma mai fushin nan ya gan shi da irin fushinsa da waye aka sa shi ya tashi ya girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ladabi ga shugaban halitta nan, yayi uzuri cewa bai san annabi ba ne sallallahu alaihi. Saboda haka da dukkan irin abubuwan da manzo Allah ya gani, ya ce ya ga sama malam, sama tana numfashi kuma ya cancanta ta yi nishi, tana ƙiƙi ƙiƙi, saboda ya ce ya cancanta. Yace ba inda zaka dira kafar ka, ya ce mala'iku ne, wani yana sujada, wani yana ruku'u, sama ko ina gashi nan mala'iku ne suke cike, ga su nan. Ya ga abubuwa da yawa a cikin an nuna masa a malakuti. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga komai an nuna masa, sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, ya ga su Sidratul Muntaha ɗin nan da ake faɗa, da ake cewa magariyar tikewa, to ya je ta, ya ganta, ya ga yadda take, ya sufanta ta, ya faɗi cewar wato wata bishiya ce bata kabata kama da bishiyu, ga yadda abin nan ɗinta yake kalƙilalu, ita magariyar kaman tuluna haka take, girmanta da yadda take. Yace mafi kyan abin da zaka gani wannan bishiya. Yayi gane gane alaihi salatu wasalamu a cikin wannan tafiya, wanda wato abin da ya gani wanda wani a annabawa ba a nuna masa irin wannan ba.
وحفظه حتى ما زاغ البصر وما
Manzo Allah kuma duk wannan ayatu rabbil kubra din ya kiyaye su har sai da ya zamo ma zagal basar wa ma daga, yawwa, ma mala wa ma tajawaza haddu, bai karkata ba ganin sa ko bai ƙetare iyaka ba alaihi salatu wassalam.
ورؤيته للباري تعالى مرتين.
To kaji ba kuma ganin da yawa Allah sau biyu alaihi salatu wassalam.
وقتال الملائكة معه.
Da yaƙin da mala'iku suke yi tare da shi, wannan shi kadai aka yi wa, ba wani annabi da aka taba turo mala'iku su taya shi yaki sai annabi sallallahu alaihi wasallam a Badar. Yawwa, Badar ana ta fama, ana ta yaya za a yi, yaya za a yi, domin ba yaƙi aka fito ba. Abinda aka fito shine a tara Abu Sufyana. Abu Sufyana kuma ba yaƙi ya fita ba, kasuwanci ya fita. Ya fita da kuɗin da tun da ake ba a taɓa fita da an ce dinari 50,000. Babu wani mutum da bai sa kuɗinsa a cikin wannan fitar odar kayan da zai yi a can ba. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu fita mu tare su. In man ko mu samu nafiru ko kuma in mal iru wa in man nafiru. Saboda haka aka fita. Saboda haka ba a fita da makamai ba, tunda ba yaƙi ake ganin za a yi ba, kawai kuɗi ne za a je a tare a kama su kawai da kaya a dawo. Saboda haka da aka fita, Abu Sufyana kuma labari ya same shi cewar an fito tarbarsa. Dama tun kan ya tafi ma manzo Allah ya so a tare shi. To ya tura mutum biyu, ya ba su wasiƙa, ya ce kar ku buɗa ta sai kun yi tafiyar kwana 2 ne ko kwana 3, sannan za ku buɗa ma ku ga meye saƙon. Eh, saboda iya fulanin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Eh, ya ce ka a buɗe sai an kwan, sai da suka kwan biyu suka buɗe, suka ga cewa ashe ga umarnin da yake su ci gaba da tafiya, idan sun ga Abu Sufyana su turo da wani ya zo ya faɗa. To ya kubuce ba a samu. To a wannan kubucewar Abu Sufyana ya gane cewar in ya dawo za a bibiye shi. Da haka da ya tashi dawowa sai ya dinga tafiya idansa a faɗake, duk wanda ya gani sai ya tambaye su ya labarin hanya, duk wanda ya gani. To manzo Allah sallallahu alaihi an zo an yada sansani, an tura mutum biyu su je su lalubo yaya, su je su binciko yaya ya taho. Abu asari sawu ake bi a wannan lokacin, a ga taku, ana gane cewa wannan takun ba a daɗe da yinsa ba, a bi tunda yashi ne da rairayi. Da haka wa'annan mutum biyu da aka tura su je su jiyo labarin Abu Sufyana sun ɗanya da zango suna zaune, wani mutum ya haɗu da su, yayi gaba. Abu Sufyana sai ya ga wannan mutumin, yake tambaya, sai ya ce ko kaga